Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji an fara bayyana cewar Sanata Barau Jibrin na shirin yi wa 'yarsa auren dole sakamakon 'yar Kwankwaso ta yi aure. Yayin da Sanata Barau Jibrin din ya sanar da karɓan wasu 'ya'yan jam'iyyar NNPP zuwa APC. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Abun ɓacin rai, abun takaici. Yanzu a ce mai girma Sanata Barau, saboda ka ga Madugu ya aurar da yarsa, ƙasa ta zo ta haɗu a jihar Kano, ka ce wai kai ma sai kai wa yarka auren dole, ka ce wai za ka aurar da yarinyar nan osistin lokacin auren yarinyar nan bai ba. Dan me ake irin wannan abin da Sanata Barau? Ka gani mutumin nan ya fi ka da CV, ya fi ka kwarjini, ya fi ka capacity, ya fi ka ɗaukaka a duniya. Kar ka ce za ka haɗa kanka da Madugu. Madugu da ka gan shi sai dai Allah. Yanzu yarinyar nan maimakon a batta ta auri wanda take so, sai a ƙaƙaba mata wanda ba ta so saboda siyasa. An zamananta, an mai da harka siyasa. To muna kiran ka Sanata Barau, ka bar yarinyar nan ta zaɓi wanda take so. Dan me lokacin auren nan bai ba? Saboda kun rikice, kun bazama. Mu 'yan jam'iyyar APC dama mun gaya muku wannan shirin da Madugu yake, billahi lazi Madugu ya fi mu capacity a duniya. Billahi lazi manyan ƙasar nan suna tare da Madugu. A jiya dai kun gani, kun ga duk wani babban mutum da yake ƙasar Najeriya sai da ya zo, wanda bai zo ba ya turo wakilansa shaƙiƙai. Amma kai yanzu Sanata Barau ka ce za ka yi wa ƴarka auren dole, a ce wai za a aurar da yarinyar nan a gidan makabarta. Dan me ake irin wannan? Mu a matsayinmu na 'yan jam'iyyar APC, abin takaici ne, abin ɓacin rai. Ka duba yarinyar nan, a bata ta nemi masoyinta wanda take so, amma saboda siyasa kana son ka gwada kwanjinka da Madugu.
Wani tsohon kansila a mazaɓar Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso a ƙaramar hukumar Madobi a jihar Kano ya sauya sheka daga jam'iyyar NNPP zuwa APC. An ce tsohon kansilan mai suna Yahaya Sa'idu Kwankwaso da wasu jigajigan jam'iyyar NNPP ne suka sauya sheka a ranar 16 ga watan Nuwamba na 2024. Barau Jibrin, mataimakin shugaban majalisar dattawa ne ya sanar da haka a shafinsa na X, inda ya ce masu sauya shekar sun shiga APC ne ta hannunsa. Mataimakin shugaban majalisar dattawa ya ce tsohon kansila da jigajigen sun je har gidansa inda suka sanar da ficewarsu daga jam'iyyar NNPP. Sanata Barau ya ce irin ayyukan alheri da suka shimfiɗa a jihar Kano da kasa baki ɗaya ne ya ja ra'ayin mutanen suka koma APC, jam'iyya mai ƙarfi a Afirka. Honorable Abdulhamid Ahmed Diso, tsohon mataimakin kakakin majalisar karamar hukumar Gwale, gundumar Diso, da Honorable Sha'ibu Isa Gubranci na cikin tawagar. A ɓangaren jam'iyyar PDP kuwa, Sanata Barau Jibrin ya ce Honorable Garba Alhassan Dawaki ya jagoranci wasu tsoffin kansiloli da 'yan jam'iyyar daga kudu da Dawakin Kudu zuwa APC. Sanata Barau ya ce ya marabci waɗanda suka sauya shekara ta hannu biyu, inda ya ce APC za ta ci gaba da shimfiɗa ayyukan raya ƙasa a Kano da Najeriya baki ɗaya. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.